Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tayar. A yau muna Asabar 16 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiyya. Gwamnatin tarayya ta musanta zargin da ake yi mata na tsare jami'in kamfanin Binance wato Tigran Gambaryan cikin wani yanayi mara kyau, wanda hakan ke barazana ga lafiyarsa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja a jiya Juma'a, inda ya buƙaci mutane da su yi watsi da jita-jitar, ya kuma ce jami'in na Binance yana cikin kulawa mai kyau. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce ba za ta fitar da Sarki Aminu Ado Bayero daga gidan sarki na Nasarawa ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Hussein Gumel ne ya bayyana hakan a wata zantawa da wakilin jaridar Punch a ranar Juma'a. Ya ce hukumar 'yan sanda ba za ta bijirewa umarnin kotu ba, wajibi ne ta bi wato ta yi biyayya tunda batun yana gaban kotun. A nan kuwa gwamnatin jihar wato gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ja kunnen sarakunan jihar da su gujewa bayar da takardar izinin haƙo ma'adanai ga mutanen da ba su dace ba, wato da ba su cika sharuɗɗa ba a ƙananan hukumomi 13 na jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin majalisar sarakunan jihar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugabanta Sarkin Keffi Dr. Shehu Chindo 'Yan Musa na uku. Ya ce bayar da izinin haƙar ma'adanai ga waɗanda ba su dace ba hakan ka iya haifar da matsalar tsaro a jihar. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Legas Lastema ta kai wani sumame a gurin ajiye motoci na jihar inda ta kama motoci wato 40. Hukumar ta tabbatar da nasarar ta cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X a jiya Juma'a. Hukumar ta ce guraren da aka ajiye motocin sun saɓa wa dokar jihar, hakan ya sanya ta ɗauki matakin kama motocin. Wani mamba a kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Edo, Prince Felix Isuku, ya yi murabus daga kan muƙaminsa. Bayan yin murabus ɗin na Felix, daga bisani ya bayyana ficewarsa daga cikin jam'iyyar a lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen gwamnan jihar a watan Satumbar shekarar da muke ciki. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.